Sakonnin ra'ayoyin masu sauraron filin Gatarin Gwari na Albarka Rediyo daga shafinmu na Facebook. Sakon farko da ya fito daga hannun Samin Mai Mai Gadon Kunsa Altafawa Balewa ya ce abin da ya shige mun duhu game da rigakafin corona shine akwai waɗanda aka musu rigakafin corona kuma suka sake kamuwa da cutar. Me yasa hakan? Kuma me yasa sai waɗanda aka musu rigakafin zagaye na farko su za a sake musu zagaye na biyu? Sai saƙon Rabiu Adam Mai Blouse ya ce dalilan da yasa wasu da dama ba su gamsu da cutar COVID-19 ba don ba su kamu da cutar ba ne, ba kuma su ga wanda ya kamu ba, shine hujjar su. Amma ya kamata mu sani cewa mun yi imani da Allah da littattafan da ya saukar da manzanninsa, ba don mun gansu ko mun ga waɗanda suka gansu ba ne. Batun rigakafi kuwa sai an yarda da cuta sannan a mata rigakafi. Wasu kuma na cewa an shirya makirci ne a rigakafin, wasu kuma sun ga yadda wasu suka yi fama da zazzaɓi mai tsanani, wasu kuma rama sakamakon rigakafin COVID-19. To ko ɗaya babu, wanda ya ga zai yi yayi, wanda ba zai yi ba shikenan, amma batun makirci kan babu a ciki. Sai saƙon Garba Wakili ya ce mu dai mun ɗauki wannan cuta a matsayin jarabawa da Allah ya aiko mana domin Allah ya nuna ƙarfin mulkinsa, kuma idan irin wannan annoba ta faru wajibi ne a bi shawarwarin masana harkokin lafiya da malaman addini, kuma dukkansu sun yarda a yi wannan rigakafi. Wannan ne ma ya sa muka yi rigakafin har sau biyu tun farkon ayyana wannan rigakafi. In har ana son shawo kan wannan cuta dole sai an bi matakan kariya. Ku tashi lafiya. Su saƙon Umar Yusuf Musa Lere ya ce ai mu abin da yake ɗaure mana kai shine mutum lafiyarsa kalau, amma a ce za a zo a yi masa magani kyauta, shi kuma mara lafiya idan ya je asibiti kati masa yake da kuɗinsa, balantana magani. Sai saƙon Kabir Ketu Kandahar ya ce masu sukan allurar rigakafin corona sun jahilci rayuwa ne, duba da yadda hukumomi suke iya ƙoƙarin su don wayar da kan al'umma a kai, amma kash har yanzu wasu mutane zuciyarsu bata kwanta akan rigakafin ba. Sai saƙon Haruna General ya ce tabbas cutar corona gaskiya ce, amma maganar gaskiya babban abin da ya fi damun al'umma shine yadda aka yi tariri ta masifar annobar kafin ta shigo Najeriya, wanda da ta shigo ƙasar a iya fahimtar mu shine za ta yi mummunar barna domin rashin tsari da kuma kin bin dokokin da aka yi ta faɗa. Sannan mun gani da idon mu a wasu jihohin ma a sashin da aka killace masu fama da wannan cutar sai gashi ana hura musu ƙaho suna ta shan shagalin su, wasu kuma har zanga-zanga suka yi kan rashin cika alƙawuran ba da wani abu da gwamnati ta musu kafin a killace su. Muna fata masana za su yi mana cikakken bayani domin a gudu tare a tsira tare. Na gode, ku tashi lafiya. Sai saƙon Baraza Gwalalo ya ce maganar gaskiya corona a Najeriya akwai lauje cikin naɗi. Ni fa har yanzu ban gama yarda akwai corona a Najeriya ba, duba da cewa wasu daga cikin manyanmu ne suke fakewa da wannan cuta suna satar dukiyar al'umma ba bisa ka'ida ba. Amma ba komai, Allah yana nan a madakata yana jiran su. Idan kai mai kyau dan kanka, idan kai mara kyau ma dan kanka. Sai saƙon Ilyasu Adamu Abdullahi ya ce to maganar gaskiya ni har yanzu ban gamsu akwai cutar corona ba, domin kuwa har yau ba wani talaka da na gani da ido na wanda ya kamu da wannan cuta. Muna addu'ar Allah ya kare mu da kariyarsa, ku tashi lafiya. Sai saƙon Muawiya Gojo Das ya ce hakika gaskiya wannan cuta al'ummar Najeriya sun tabbatar da akwai ta, amma babban matsalan ita ce daga zarar an maka wannan allura to fa kai da kwanciyar hankali kun yi ban kwana, domin kuwa sai ka kwana kana fama da hannun da aka yi maka wannan allura. Shine dalilin da yasa waɗansu jama'a ke tsoron zuwa yin allurar. Da fatan masana kan wannan al'amari za su yi cikakken bayani domin samun ƙarin haske. Sai saƙon Siraj Abubakar ya ce muna roƙon Allah idan akwai alkhairi a cikin wannan allura ta rigakafin corona to Allah ya tabbatar da shi, idan kuma akwai sharri a ciki Allah ya mana maganin sa. Sai saƙon Ibrahim S Ahmad ya ce yau dama a Najeriya ai dole corona ta samu wurin zama, ga misali nan akan polio, ai da yake hidimar samu ne da karuwa ya kai shekara da shekaru ana kan fama da ita, to haka ita ma corona Allah dai kaɗai ya san lokacin da za ta bar Najeriya. Ni ban ce babu corona ba, amma na san yadda aka ɗauke ta bata kai haka ba. Hasali ma ban taɓa ganin talaka iri na ya kamu ko ya mutu ba, kai ko mai kuɗin ma ban gani ba. Masu rigakafin ta su yi maza maza a musu, amma ni kan na barwa masu amfana da ita. Sai saƙon Isa Adamu Jikan Mai Saje Toro ya ce mu kan bamu da corona kuma ba ruwanmu da rigakafin cutar corona, domin kuwa cutar ba ta son zafi, mu kuma Afirka muna da zafi. Kun ga kenan Allah ya riga ya mana rigakafin ta da zafin rana. Hakikanin gaskiya cutar corona ba mu santa ba, dan labarin ta kawai muke ji, dan haka rigakafin ta ma ya tafi a labarin kawai. Ran da rigakafin malaria da na typhoid gami da na amai da gudawa ya fito ma je a mana. Sai saƙon Sale Dogari ya ce mu dai a ƙauyen mu ba ciwon corona ba ne yake damun mu, ciwon kwalara ne da malaria da typhoid, Allah ya kyauta. Sai saƙon Sama'ila Musa Dan Dora Toro ya ce gaskiya mun sani akwai cutar corona, amma yadda ake faɗanta bata kai haka ba. Abin da yasa wasu daga cikin 'yan Najeriya ke ta baba da wannan cuta shine ba a nuna waɗanda suke kamuwa da cutar a talabijin. Allah ya kare mu, ku tashi lafiya. Sai saƙon Habu Tsalle Ƙofar Dumi ya ce abin da yasa ɗan Najeriya bai yarda da corona ba, ba ta kama talaka kamar yadda cutar malaria take kama kowa, kuma maganin rigakafin corona abin da ya fi damuna shine an saka doka kowa yayi, amma kuma ba kowa ke samu ba, sai wane da wane, ko ta yane ne za mu samu ba mu sani ba. Sai saƙon Kwamar Dan Yaya ya ce abin da ya kawai ba a cewa komai, amma a yanzu ƙasar ne ta canza, duk wani abin da ka gwamnati ta dage akan talaka dole sai yayi, sai wani abu ya zo zuciyanka. Fatan mu dai shine Allah ya tsare mu daga dukkan wata cuta ba ma COVID-19 ba, ku tashi lafiya. Sai saƙon Isa Muhammad Lawan ya ce ni ko allurar polio ba a yi a gidanmu, ballantana wata corona, saboda maganar da Sheikh Albani Zaria yayi akai har ma ya gayyace su suka ki zuwa. Sai saƙon Adamu Aliyu ya ce corona gaskiya ce a Najeriya Kuma hukumar NCDC da gwamnati sun mai da ita kasuwanci a tsakaninsu, talaka kuma yana cikin wani yanayi. Sai saƙon Siraj Abubakar ya ce tambaya ta ita ce, ina zan je na karɓi wannan rigakafi, kuma idan na yi aka samu matsala, wa zai kwato min haƙƙina? Ku tashi lafiya. Ra'ayoyinku ne duka waɗannan muka karanto su kamar yadda kuka rubuto.